Su wayannan azzalumai na tura na mulkin mallaka da manahukai daga cikin musulmi ko daga cikin Kirista ko daga cikin duka 'yan Afirka, to wayannan tare da tura in suna aiki, to duka sanda guda za mu buge su da ita. Wannan su ake yaƙa. Munafukan nan duka akwai su a Niger, a cikin gwamnatin na Niger akwai su, a cikin gwamnatin Najeriya akwai su. Munafukan suna nan waɗanda suke nema a haɗa kai da su a haddasa mu husuma, a kamun bala'i, a tarwatsa ƙasashenmu. General Abdulrahman Tiani ya ambace su har a cikin na Niger, ya ambace su, ya ce ga waɗanda da hannunsu a ciki. To baya a hannun Niger kin ya duka ya ce gashi abubuwan da suke faruwa, waɗanda da ja muka sani daga ciki an amshe musu takardu na ƙasa saboda azzalumai ne su, mu ban mu so wannan abin ya ci gaba. Kuma a lokacin da wancan ikon suka hambare, ce ga abin da suke yi, shi yasa ta'addancin ya zamana a lokacin nan. Mutane nawa aka yi ta kakkashe mu a lokacin nan? Ana gayyata 'yan ta'adda a fadar shugaban ƙasa, kamar yanzu yanda aka kawo rahoto na Najeriya yanda ake ba waɗansu 'yan ta'adda kuɗi, to haka aka yi a Nijar kin zamanin wanda daga cikin malaman Najeriya ko cikin waɗansu ɗaiɗaiku na Najeriya suke karewa, suke cewa an zalunce shi, an yi waye, shi ne ya ci iko democratically elected, waye waye. Aka ce muku bai ci ba, ba ku sani ba, ba ku san abin da ke faruwa a Nijar ba. Kuna cewa an zalunci Bazoum. A'a, Bazoum shi ya fara yin katan zalunci da suka yi ƙwace na iko ga tsohon shugaban kasa, wanda shine tsohon shugaban kasa na Niger, Muhammad Usman, wanda he was the first democratically elected president in Niger. A cikin tarihi na Niger, in Niger history, Muhammad Usman, he was the first president democratically elected a cikin tarihi na Niger. Shi Mamman Usman 1992 shi ya ci iko na demokrasi da ta zo a Niger, kuma suka sake ci a zamanin Bazoum da shi da haɗaka da suka yi da Hama Amadou, Allah ji karran shi, suka ci iko. Duk 'yan Nijar sun san su suka ci iko, ba yanda za a yi a zo a buga ƙuri'a a ce ba su ba suka lashe. Duka waɗannan eight states gare mu, a cikin eight states kinan ko ina sun mamaye Bazoum, sun murje shi. Amma Bazoum har aka kai ƙuri'a ake buge mutane a ƙwace, aka kai wanda suke ba da result, aka zo aka yi wannan kinsu, aka tirsasa su dole suka faɗi, suka ce a Bazoum ya ci. Waɗansu gurare inda babu adadi na ƙuri'u har suka huce adadin mutanen aka ba da, aka ce an ci zaɓe. Kwa ce an yi adalci, kun ce ya ci zaɓe? Horon shi ce ta kawo shi, kuma daga baya Allah ya kawo ya nuna ya ce a'a, gashi wannan adalci ne fa aka yi. Da waɗanda suka fito suke zage-zagen, suke nuna cewa a waye takalmin waye yahi waye waye, waɗannan su makaɗa ne wanda ake ba kuɗi. To kuma yanzu hakan ga kuma daga cikin malamai waɗanda su ma zamanin Bazoum sun samu, su ma suna kare Bazoum kin, suna cewa kaza kaza. Lokacin da ya ce suka ce qul allahumma malikal mulk, yanzu kuma suka ce mutum ko da ƙarfi ya kwaci iko yayi kaza ka amshi tawaye, kuma yanzu suka ce a ba su yarda ba. Kun gani ko? Wa in talwu aw tu'ridu. Ta Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. To gashi abun da suke faruwa, Qur'ani za mu kawo muku da hadisi. To wani ilimi kake so kuma na addini wanda ya huce wannan? Wai na gaba kake so a kawo maka, ko na tatsuniya kake so a kawo maka, ko na falala ta kaza kaza, falala 70, falala 80 ta kaza? A'a, mu na waye kai za mu yanzu, mun huce wannan stadikin. Akwai ababe waɗanda da yawa musulmi sun san su. Yanzu abin da yake addaban mu shine muke focusing, muke concentrate bisa kan shi pour édifier, pour essayer d'apporter donc une solution à ces problèmes-là qui continuent de nous menacer. Muna nan ana muna ta ganin menace iri-iri a cikin ƙasashenmu, arewacin Najeriya da Nijar. Wannan kuma mun san waɗanda enemy kin namu, mun san abakan adawar mu su ne kafirai, wanda kuke cewa kafiran, waɗanda su ne tura na mulkin mallaka. Tura mulkin mallaka su ne maƙiyanmu. To Allah ya gaya mu, ya ce dole he mun yaƙe su. A wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Allah ce ku yaƙe su, wa qatiluhum, su waɗanda suke abakan adawanku, ba wai musulmi ba. Kai za ka ɗauki makami ka yaƙi musulmi, kamar yanda sai suka juya ayal sai suka mai da musulmi yaƙi musulmi shine jihadi. Yanzu duk abin da ake cewa terrorist ko jihadist, yawanci za ka samu daga cikin musulmi ne suke yaƙar musulmi. To ba sai mun ci gaba da faɗakarwa wannan ayal ina ne mahallinta. To in yanzu aka karanto ma mutum wanda bai san ina mahallin ayar ba, wani malami ya karanto mishi aka ce ku yaƙi waɗannan gwamnatin, gwamnatin wannan aka fassara mishi da su ne kafarai, to sai a bashi wannan fatawal, sai ya ɗauki makamai ya riƙa yaƙar gwamnati. Shi wannan kalkashin wannan aya shi haka ya fahimta, haka malam ya fassara mishi ita. Ko ba haka ba? Wa qatiluhum, sai ya ce a gashi Allah ya ce ku yaƙe su. Su wane ne?
Waɗanda bisu hukunci da littafin Allah suka ce demokrasi za su yi. Ga Allah kuma ya ce maka a cikin Qur'ani, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul khasirun, humuz zalimun. Duka ya zo a wannan siga guda uku da na janyo muku, ko ba haka ba? To sai ya karanta mishi wannan aya, ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su. Su Muhammadu Isu Boko Haram ba irin wannan ayoyin ba aka yi ta karanto musu, suka fahimce su da haka. Boko Haram ne, demokrasiya haram ce, shikenan kawai. Tura suka ɗauko makamai suka ba su da Laraba, suka ce to kun gani waɗannan azzalumai ne, ku yaƙe su kawai. Tunda suna hukunci ba da Qur'ani ba, suna hukunci ba daga wata doka ta Allah ba, dan haka sun kafirta, jinin su ya halitta. Shi yasa nace muku c'est très dangereux certains versets in ana kawo su ba a sa musu ba mizani na awo, a kwatanta ma mutane ga mahallin shahid, ga abin da yake bayani a game da shi, ga abin da. To wannan shine karatun da ya kamata a riƙa ma musulmi namu 'yan Afirka dan mu hana su shiga jihadi. Ba kowane abu ba ne zaka tashi a ce ka je kayi jihadi ko ka je kayi abin ne ka mutu kayi mutuwar shahada. Zaka je da sunan jihadi ka mutu ka zama kafiri, ka shiga wuta, ka kashe mutane da zalunci, ka je ka shiga wuta. Mu gane wannan da kyau, ko ba haka ba? To wannan shine. To an janyo musu wannan, aka ce musu wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la taquna fitnatun, har sai fitina ta kawar daga ban ƙasa, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini ya kasance gaba ɗayan shi na Allah ne. Dan haka kenan duk wanda bai zai hukunci da Qur'ani ba kafiri ne, ku yaƙe shi. Wa man lam yahkum an gane ko? To Allah ya sa mu dace. Kenan wannan shine nake jan hankalin 'yan ahalin Riyadus Salihin da sauran musulmi waɗanda suke saurare na. Waɗannan waɗansu ayoyi da ake janyowa ba a sa musu ba mizani, a mumbari wani ya ji aka sa mishi gaba ta wani ɓangare, aka ce waɗancan masu yin kaza kafirai ne, mushrikai ne, kaza kaza kaza. To daga an fara sa ma wani an maida shi kafiri, an maida shi mushriki, kenan an yi isolé kin shi. Mataki na biyu to sai menene? Sai hwada. Mataki na uku sai ka kashe. An gaya maka kuma wannan kafiri ne, in ka kashe shi ka yi jihadi saboda Allah. An kawo in hadisai waɗanda ba su dace ba da Qur'ani, da ifai ne, aka fassara su aka ce manzon Allah ya huɗu, ya kama manzon Allah ƙarya. In ka auna su da Qur'ani ba su da inda za su zamna. Eh, umirtu an uqatila nas, an ce manzon Allah wai ya ce an umarce shi. Wannan ba magana bace ta manzon Allah. Umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaƙi mutane. Wani mutane ne aka umarce shi a wancan lokaci? In ma hadisin ya inganta, waɗanda suke yaƙa shi. To waɗanda suke yaƙa shi, to kuma a nan sai aka ce har sai su sun shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, sun tsaye da sallah, sun yi azumi, sun ba da zakka, sun yi waye, sun yi waye. In sun kare a lokacin nan jinin su in ya so sai a kwasa zubar da jinin su, shikenan sun zama ƴan uwanku a cikin addini. To yau ba ga kafirai ba, dan mi bisu zuwa su yaƙi kafirai waɗanda ma ba su yi ba imani da Allah, ba su yi ba imani ma da akwai tashin kiyama, amma sai musulmi suke yaƙa. Kuma sai su ɗauki wannan hadisi su ce a gashi nan, sai a ɗauko musu wannan aya, sai a gama musu da wannan hadisi a musu ta'awili, sai su ɗauka. To zaka hudda mushi wannan daga ka? To sai irin wannan karatu da nake yi zai iya sa wani ya fahimta sannu sannu, sai kaga mutane an fara ba su antidote na gashi da suna na integrism da sauransu, wanda za su je su riƙa shiga fake jihad, jihadi na halaka da za su je su shiga su mutu su tafi wuta. Eh, da sunan sun yi jihadi, ba su yi jihadi ba. To wannan shine nake ƙara faɗakar da mu a game da a cikin addini ma sai mun kare revolution. Duk akwai fatawoyi wanda muka ga suna da hatsari, dole za mu riƙa sa musu mizani. Ba duk wani littafi ba ne da ake karanta ma mutane a bisa kan mumbari wani littafin ya inganta ko wani littafin zai kawo salama a cikin al'umma ko wani, dole sai an wannan. Waɗansu da'awoyi, waɗansu fatawoyi waɗanda a yanzu society kimu ba ta da buƙatar shi, ba wani abu ba ne wanda za a ɓata lokaci. Akwai ababe waɗanda na gyaran wannan tarbiyya, na gyaran kaza, na zamantakewa na iyali, wanda ba kullum ba ne ake da buƙatar su, wanda yawancin mutane duka sun sani, na zamantakewa ta aure, na waye, wannan duka ba ko duka na addu'o'i da sauransu, kowa sani wannan ana iya a ba da lokaci zuwa lokaci, babu wani wannan. Amma yau in na addu'o'i ne nake baku, falala ta kaza dubu kaza, falala ta waye na waye, in ka ja waye dubu dubu ga abin da zaka samu. A mutane san shi suke wannan. Kai wannan akwai wannan mayan malami ne, wani hamshakin malami ya kawo in su falaloli, kai wanda kutane ya ka abubuwa wanda zaka samu kaza, ka samu kaza, waye waye, kaza kaza. To ga abubuwan da suke damun mu yanzu, ga abubuwan da Qur'anin ce za mu kwankwasa muku, mu kawo muku abin da ke addaban mu da Qur'ani mu yi maganin shi.
Wannan tsada gare shi irin wannan abubuwan. To ba kowa ke jimirin ya je ya nemi ilimin na Qur'ani ba da saura. Mun hi son sauƙi. D2Q muke so kawai, aka abu dai kawai na wannan na gaba ko na raba mutane, mutane suna san shi, wannan fasiki ne, wannan fajiri ne, wannan kaza ake a guri kaza, waye ake a waye waye, wannan abu in kai shi kaza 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 ga za a baka mujarrabin ne an yi waye. C'est très facile wannan. In kana wannan shahara ko in kana son zaka samu wannan wa da gudu zaka samu wata wannan ne wani sabon abu ne. To Allah ka samu dace, Allah ya taimake mu. To don kenan dole sai an sa mizan. To irin wannan fatawoyi diya su suka fada a cikin su, suka je suka shiga ta'addanci, suka zama radical. Sai a ce a ƙwaya ake ba su. A'a, ƙwaya ta fara da aka ba su an karkatan musu da wata fatawa ce aka ba su ita, haka nan suka ɗauka, ya addabi mutane. To yanzu gashi nan, yanzu duk abubuwan matsalolin da suke faruwa yanzu a arewacin Najeriya ne kawai suke addaba. Duk wanda ake kashewa, duk wanda yunwa take kashe a arewacin Najeriya ne, talauci arewacin Najeriya ne, duk wani bala'i arewacin Najeriya ne. Wannan plan ne, an yi plan ne wanda a shahe arewacin Najeriya. Shi yasa muke farkar da ƴan uwanmu na Najeriya, Afirka mu farkan, saboda irin wannan matsaloli da suke addaban mu. Shi yasa muke tada ku daga barci. Matsalar da ta shahi Nigeria directly ta shahi Niger, directement ça va affecter le Niger, saboda gida guda ne. Daga gobara ta tashi daga Niger sai ta tafi Nigeria, gobara ta tashi daga Nigeria sai ta tafi Niger. Dan haka mu kula, mu gane 'yan Nigeria da Niger, wallahi babu amfani a cikin rabuwar kan arewacin Najeriya da Niger, babu amfani a cikin shi. Dan haka zage-zage a daina. Amma dan wani abu wanda ya shahi bisa kan harka na tsaro na kasashenmu da sauransu, za mu zo ana iya yin ma, in kuna so ku 'yan TikTok kuna iya zawa ku riƙa yin gashi da suna me ake ce mishi live da 'yan Niger da 'yan Najeriya. To ina ne za mu samu mahuta, ina ne? Wannan shine proposition kin da nake, wannan shine abin da shawarar da nake ba 'yan Niger da 'yan Najeriya: ku samu platform 'yan arewacin Najeriya da 'yan Niger, ku riƙa yin live na Hausa, kuna iya yin shi. To ga matsala kaza, ga matsala kaza, ya za a yi maganin ta, ya shugabanninmu za su fuskanci al'amuran, ku yi ta yi abin da zai amfani al'umma. Amma zage-zage da faɗa da tugumar juna, wannan bai kai mu ko ina. Abinda Turawa suke so kenan, ba yau ba sun san Niger da arewacin Najeriya guri guda ne. To wannan plan kin da suka yi tun can baya, yanzu suna so su cin mushi ne. Kal mu ba su dama. Wallahi arewacin Najeriya, Niger, mu farka daga barci. Samari, a daina ambatar juna, a daina zagin juna, kuma cewa yanzu a je wani guri a yi taro, ku 'yan Niger a riƙa tsine ma Tinubu, a daina. Wannan shine nasihar da nake zuwa ga 'yan uwana 'yan Niger da 'yan Najeriya. Allah ya haɗa kanmu, Allah ya kare mu daga sharrin horon shi da tura mulkin mallaka da na bayyane da na ɓoye. Muna roƙon Allah ya kare mu daga fitintunu na bayyane da na ɓoye. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. To zan tsaya daga nan insha Allah a game da wannan nasiha ta janyo hankalin 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Mu farka, Allah ya kama mu.